Izini ya samu. Kai, tashin kiyama ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam ma. A tara tun mutum na farko zuwa na ƙarshe, biliyoyi nawa suka wuce, su taru a fili ɗaya. Kai ka san inda mutumin ma yake? Kai ka san inda ma yake? Kai ka san ma inda yake? Kai ma ka san ma inda yake? Maƙaryata. Yau ko Bauchi ta taru, ko Kano ta taru, ko Lagos ta taru, ko Najeriya ta taru, ko Ghana, ko Afirka, ko Europe, ko America, ko Asia suka taru a fili ɗaya, rana ɗaya, lokaci guda, sa'a guda, kai ka san da ka samu ubanka ma? Me yasa Sheikh Abdullahi Mai Kano ya ce in kana tare da ni dai shigar da kai aljanna ko baka sallah? Me yasa? Ƙarya ne. Wallahi ƙarya yake yi. Bai samu wannan ba. Ko manzon Allah bai taɓa ce ni zai shigar da kai aljanna ko baka sallah ba. Ƙarya yake yi. In kuma akwai hadisin a kawo da manzon Allah ya taɓa cewa zai shigar da wani ko baya sallah, kawo don mu gane abin da ka faɗa. Kai ko da ma manzon Allah ma an ya faɗa kama a ma kamanta shi da wannan ma. Ai manzon Allah ana masa wayi. Shi ana masa wayi ne wannan? Kai shi sahabi ne ma? Contemporary namu ne fa. A zamani ɗaya muka yi da shi. Contemporary namu ne. To shine mai to. Wallahi shigarwa aljanna, shigarwa wuta da ceto haƙƙin Allah ne. Duk wanda kaga yayi haka izini ya samu. Kai tashin kiyama ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam ma. A tara tun mutum na farko zuwa na ƙarshe, biliyoyi nawa suka wuce, su taru a fili ɗaya. Kai ka san inda mutumin ma yake? Kai ka san inda ma yake? Kai ka san ma inda yake? Kai ma ka san ma inda yake? Maƙaryata. Yau ko Bauchi ta taru, ko Kano ta taru, ko Lagos ta taru, ko Najeriya ta taru, ko Ghana, ko Afirka, ko Europe, ko America, ko Asia suka taru a fili ɗaya, rana ɗaya, lokaci guda, sa'a guda, kai ka san da ka samu ubanka ma? Me Allah ya ce? Me Allah ya ce? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Allah ce in tashin kiyama ta zo, kowa damuwan gabansa ta ishe shi, bai tuna kowa. Kai manzo Allah ya ce akwai wurare kaman guda uku ko huɗu, wallahi baka tuna kowa sai ka tsallaka. Sai ka tsallaka. Kaga wajen suradi? Wallahi ko ubanka ba za ka tuna shi ba, ba tuna malami ka sai kaga ka tsallaka. Kaga wajen awon aiki? Kaga wajen awon aiki? Mizani? Wallahi baka tuna kowa. Wajen raba takardu, wallahi ba za ka tuna kowa ba. Wallahi ba za ka tuna kowa ba. Kawai nafsi, nafsi, nafsi. Ranar ne ba ake zuwa wajen Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, Nuhu ya ce ba zai iya ba, Isa ya ce ba zai iya ba, Musa ya ce ba zai iya ba, kowa ya ce ba zai iya ba. Manzo Allah ne zai zo ya faɗi ya ta sujjada, ya ta sujjada, sannan Allah ce daga kanka. Manzo Allah ce a ranar ne ma za a gaya mun irin abin da zan faɗa ma tukuna abin ce ni yanzu ban sani ba ma, saboda girman wannan rana. Sai ranar za a ce masa faɗi kaza a baka, a bashi satan amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi yan dariƙa kun cuci mutane, kun yaudare su, kun yaudare su, kun ki gaya musu gaskiya, kun halakar da su. Suna kyautan abin da ba su da shi. Suna kyautan abin da ba su da shi. Babu aya, babu hadisi, tatsuniyoyin banza, kun halakar da mutane. An zo an yi magana kuma kuna ta zage-zage. A'udhu billahi. Wallahi kaga da yan ɗariƙuna suke fushi akan shehunansu, kamar yadda na faɗa, wallahi ba sa akan Allah. Wallahi ba sa akan Allah. Amma su dubi Umar radiyallahu anhu. Wallahi ta kai ma Umar, in aka yi wani wargi nan zai zara takobi kawai shi zai sare kai, sai manzo Allah ya hana shi. Wallahi in ba dan manzo Allah yana hana Umar ba, da Umar ya ɗauki kan mutane da yawa. Akwai wata rana da aka zo ana yi wa manzo Allah irin physical question, tambaya ta ta'annati, silly question. Wannan ya zo tambayi manzo Allah, ina babana yake, yau me naci, yau me naci. Har aka bata manzo Allah yana cewa tambayo ni, ku tambaye ni dai, ku tambaye ni dai, ransa ya ɓaci. Umar kawai sai ya miƙe ce wallahi duk wanda ya sake manzo Allah wani galatsi, wallahi dan ɗauke kansa yayi kan mutane takobi. Manzo Allah ce dawo ka zauna. Shi fa Umar fa in kaga yayi fushi an taɓa manzon Allah ne. Amma yau waɗannan an taɓa shehunan su ne suke haukacewa, suke haukacewa. Kuma shehunan su yi magana da ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, wajen mu ja baki mu shiru saboda za ku yi mana kasafi, saboda ku mana sharri, saboda za ku ce mu shegu ne, sai mu shiru. Wallahi muka shiru sai Allah ya tambaye mu, kuma Allah sai Allah ya saukar mana da musiba. Allah sai Allah ya saukar mana musiba. Gara ma wannan karamar musiba ta zagin mu daure ta tafi. Wallahi mu daure ma wannan musiba ta cin mutuncin yafi. Wallahi azaban Allah ba mai iya ɗaukan ta. Wallahi ba mai iya ɗaukan ta. Kuma kamun Allah, Allah ya kama ka, wallahi baka kubucewa. Wallahi, wallahi. Ka ce wa mutum ko bai sallah, kai ɗin nan ka bashi aljanna. Wannan wani rudi ne. Wani yaudara ne. Manzo Allah bai ce al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat wa man tarakaha faqad kafara. Manzo Allah ce tsaka bambancin mu da musulmi da kafiri sallah, wanda bai sallah kafiri ne, kafiri kuma bai shiga aljanna. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce duk abin da suka yi kafirai da a watsar da shi ne, Allah ba ma dai kalle shi ba, wuta za su tafi. Amma yau ka ce kai ka ce da ka bashi aljanna, kai ka ce da ka bashi aljanna. Wani ba ƙaryata Qur'ani ba ne, ko ba ƙaryata Qur'ani ba ne? Sallan nan fa ita ce aka ɗauki manzon Allah daga Makka da daddare.
Aka kai shi Baitul Maqdis, ya Isra'i, ya sake yin Iraji, ya je sama da mala'ika Jibrilu. Duk inda suka kwankwasa a yi tambaya, wane ne? Ya ce Muhammadu ne. Da kai da waye? Mala'ika ne. Da kai da waye? Da Muhammadu ne. Manzo an aiko shi ne, an aiko a buɗe haka fa aka je sama ta can. Ya dinga kaiwa da kawo tsakanin wajen Musa da Allah, sallan nan aka rage ta har aka kawo kafirai wasu ma suka karyata. Kuma yau akan ta ne wani wai baya yin ta ma da ka shigar da shi aljanna. Wanda farko bayan tauhidi a lahira abin da fara hisabi sallah ma tukunna. Bayan tauhidi sallah. Sallan ka in ta tsira komai ana tsammani ai maka gafara. To amma yau ce ko baka sallah da ka bashi, ji Abdullahi mai Kano. Kuma kan wani ne in ka ce abin da ya faɗa ƙarya ne, a samu sai iska zo suna zagin ka, ko ba su ba ne? Sun makance, sun kurmunce saboda bid'a ta makantar da su, ta kurmantar da su, an ɓata musu aqida da ƙarya. Wallahi lokaci yayi, ku gudu ku koma wurin Allah. Fa firru ila Allah. Wallahi ku koma wurin Allah. Eh, koma wurin Allah. Al-istijabatu lid-du'a, al-istijabatu lid-du'a. Ba mai amsa addu'a sai Allah. Ba wanda ake roƙonsa. Ke bayan na mutu a ce kai wannan yana ƙoƙari wajen tsaye da mutane ga sunna, sai ku yi mun addu'a. Wala abin da nake so kenan. Ba na son ku dangana ni ga siyasa ko ga wani abu daban, ba na so. Kai in ba dan darura ba, wala ni ba yi magana kan siyasa ba. To ya zama dole ne saboda ƙarƙashin yan siyasan ragaman ku yake, kuɗin ku na hannunsu, mulkin ku na hannunsu, komai na hannunsu. Wallahi wannan darura ta sa wani dole yasa nake magana, amma wallahi ina kyaman siyasa da nake kyaman kashi saboda sharrin da ke cikin ta. Amma ya zama dole ne, ba dani min babin darurat tabihul mahzurat kawai shine wallahi. Wani lokacin ma ka gana dan yi magana siyasa ma ku kuka tsokano, ku ne da tambayan ku, ku ne ku kuke tsokanowa, ku ne wallahi, ku ne. Kana cikin magana wani dan sokota sai ya tsakure ni. Bismillah, bismillah, na ƙarshe na sai mai inuwa ba ɗaya ba ne. Hoto mai inuwa ko dai ya zama wasan, ko ya zama sanam, ko ya zama timsal. Amma mana da tayi da ke an bai jawami'il kalimi sai ce sura. Sura kuma shine menene? Hoton inuwan abin da aka ɗauko. Ko gane ba ne? Sai sa ma kyamara da larabci ake ce mata alatu taswiri. Kyamara alatu taswiri. Kaga mana amfani da kalma ta sura, bai ce timsal ba, bai ce wasan ba, bai ce menene ba sanan ba. To da kan nan masu cewa sai sassaka, a'a, wani sunansa gunki. Sunansa menene? Gunki. Sunansa menene? Mutum mutumi wanda aka sassaka ko aka gina. Amma hoto shine hoton inuwan abu da aka ɗauka aka sa a takarda ko aka zana da abin nan. Haka nan malamai ku ji tsoron Allah, za ku haɗu da Allah. Kuna kuskurima, ga yanzu hoto ya zama sharri, ya zama fitina. An ɗauki kuɗin al'umma, an ki musu aiki, an je an cika gari da shi, kuma kullun karawa ke. Yaranmu an ki biya musu NECO, an ki biya musu WAEC, ana ba su kuɗi suna gadin hoto. Ku kuma yan ku fita waje su yi karatu, su kuma an bar yaro da gadin hoto a cikin gari. Ya zo ya ajiye, in dare yayi yana tsoron kar a fasa, ya ɗauka shiga gidansu da shi. In gari ya waye ya ɗauka ya dawo da shi kamar hoton hoto dan naira 1000, 5,000. Kun ci amana, kuma amana za ta ci ku. Don ba wanda zai da ɗansa ya ɓata rayuwarsa yana gadin hoton wani ƙato. O ƴaƴan mutane ne ko? Kun sa su cikin talauci, kun sa cikin ƙaidi, kun ba suna gadin hoto a bakin titi. Kaga wannan hotunan da suke saka mai ɗan ake kama daga dan, ka je ka taɓa ka gani. Taɓa ka gani. Yana nan a gefe can yana kallon abunsa. Zaka kuma ya taso maka. A'udhu billahi. Wallahi kun ci amana matasa, kun ci amana. Hoton kansa haramun ne, kuma kun zo kun gini yara da gadinsa, wanda ƴaƴanku na cikin ku ba za ku bari su gadin hoto ba. Suna nan suna ta makarantu mai tsada, ƴaƴan talaka kuma su gadin hoto, suna fada kan hoto. Kai kaza kan hoton nan suna farkan junansu da wuka. Wala suna farke cikin junansu da wuka. In wani ya taba na magoya bayan wani ko taba na wanda wani ke goyon baya, wala sai a fito da wuka. Hoto abun banza. Kuma ma in ban da jahilcin 'yan siyasa mu, wa ya ce maka siyasa a hoto take? Yanzu Amerika, a Ingila da kuke kokoyewa, in lokacin zaɓe kana ganin hoton wani? Ba hoto. Rediyo da shigar talabijin ya faɗi ga manufofinsa, ga abin da dai. Amma kun jahilai nan kun zo kun mai da wai siyasa ita ce hoto. Me kake nufi da hoto? Ba san ka ba ne yanzu da san ka da hoton ka? Ba san ka ba. Wallahi jahilai ne, ba su san duniya ba, ba su san addini ba. Wala duk.